Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnain, yau landi ce, 25 ga wata na ɗaya na musulunci, al-Muharram, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo zai yi amfani da wannan dama domin in miƙa jinjina da godiya akan zaratan mazaje 'yan Nijar, mazan fama, waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu. Tun daga le 26 juillet da aka yi ainihin wato juyin mulki, suka tashi tsaye tsayin daka, suna gwagwarmaya, suna wayar da kanun al'umma, suna tinkarar maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar. Duk lokacin da suka fito da magunguna na ƙarya, za su tashi tsaye su kare, su bayyanar da gaskiya, su nuna ga abun da ke faruwa a ƙasar Nijar. Waɗannan mutane sun cancanci a gode musu a wannan gaba. Yau sauran kwana 5 a cika shekara 2 cif da kafuwar wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ka iya yi face abin da Allah ya ga dama shine mai afkuwa. Da maƙiya, da maƙiya, da mahasada, da masu nuku-nuku, da masu rubuce-rubucen ƙarya bisa ga takarda, ga masu watsa labarun ƙarya, da masu watsa labaru cikin yanar gizo, da waɗanda suke sabotage, da su ECOWAS, da su Hajiya Babba, da su Faransa, dukkaninsu Allah ya nuna musu kasawarsu. Ba wanda ya iya abin da Allah bai yi ba wallahi. Da haka al'ummar ƙasar Nijar, ku tashi tsaye ku gode wa Allah, ku miƙa godiyarku ga Allah, ku ci gaba da yin addu'o'in nan. Wallahi tallahi da wannan addu'o'i ne Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Yau har ya kai matsayin da cikin yanar gizo mutane suna misali da al'ummar ƙasar Nijar. Malami akan mambari yana wa'azi, yana misali da al'ummar ƙasar Nijar. Ku ji tsoron Allah, ku dogara ga Allah, ku miƙa al'amarinku ga Allah kamar yadda mutanen Nijar sun kai. Haka muke jin malamai na faɗa. Lokacin da duniya ta yi musu wab, suka tashi tsaye, suka yi tsaye tsayin daka, suka ce su dai Allah. Allah sai da ya nuna musu allantaka, ya nuna musu kasawa, ya nuna musu izza, ya nuna musu buwaya, ya nuna musu la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Yau ga su sun kasa, an kuma ana lallabin Nijar. Kai, wani abu sai Allah. Saboda haka za mu jinjina ma zaratan mazajenmu 'yan Libi. Wallahi 'yan Libi kuna matuƙar ƙoƙari, tun daga aka yi juyin mulki kuke tsaye tsayin daka. Suna fafatawa da maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar. Suna da yawa. Ba za ni iya ambato su, su Shakwat, su Ibrahim, su gaskiya sai duka suna da yawa. Ba sai na iya ambato su ba. Wallahi tsaye na suke bayan Allah, suna yi dan Allah da ƙasar su ta Nijar. Akwai 'yan ƙetare daban-daban wa'anda ba Libya ba, amma dai mafi yawan 'yan gwagwarmayan mu na Nijar, billahi allazi la ilaha illa huwa, sun yi yawa a Libi, kuma sun yi tsayawa tsayin daka da gaskiya saboda ceton ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar, saboda kishin ƙasar Nijar. A ƙasashen Turai muna da ɗaiɗaikunsu irin Amerika, irin su Muhammad Ataka da makamantansu. A nan cikin Nijar akwai 'yan gwagwarmaya na Allah na gaskiya waɗanda sun yi tsaye tsayin daka don kare ƙasar Nijar. Akwai 'yan gwagwarmaya na ƙarya waɗanda sun laɓa da gwagwarmaya na domin al'ummar ƙasar Nijar hankalinsu ya komo gare su, amma suna da wata manufa. To waɗannan su ko Allah ya nuna manufarsu, Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya bayyanar da su ga al'umma. Kuma Allah ka ci gaba da kaskantar da dukkan wanda yake buƙata ya ga ƙasar Nijar ta kaskanta. Allah ka ci gaba da wulakantar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta wulaƙanta. Allah ka ci gaba da tozartar da dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta tozarta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wannan mulki an taru ayyo masa ca. Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa, duk abin da ake yi na alkhairi a cikin wannan mulki ba su nunawa. Sai ɗan abu ɗan kiris ko kaka yake daidai da misƙala zarra shi suke hitowa suna tallatawa, a ƙara ɗan ƙarya ɗari ba ɗaya, a gama da ɗaɗin na ai ta watsa ma al'umma saboda a ɗauki hankalin al'umma. Amma ba su san da cewa Allah la ta'khuzuhu sinatun wala nawm ba.
Allah bacci bai ɗauka shi ko an gaji, yana nan daram, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Da haka su mutanen Nijar ga Allah suka dogara, su shugabannin Nijar ga Allah suka dogara, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ga Allah ya dogara, duk al'amarinsa yana cewa Allah. Da haka ko Allah ya ishe shi wallahi. Ba abin da kun ka iya yi. Da haka nan da ranar samdi za mu cika shekara 2 da kafuwar wannan mulki mai albarka da hamɓarar da hamɓararren mulkin zalunci, mulkin fir'aunanci, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna wannan mulki mai albarka. Da haka ku tahi tsaye gaba da yin addu'o'i, ku tahi gaba tsaye da yin alƙunutu a cikin masallaci ne, karatu alƙur'ani a cikin gidaddaji, mata bisa taffunan sallar ku in kun gama, a ci gaba da yin addu'a, Allah ya ci gaba da daga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka daga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.